Rayuwar Zakiya, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. A ɗayan ɓangaren Hamida ta ce, "'Yan rainin wayo, ai ni fushi nake da ke, kuma yanzu ma sa'a kika ci na kira ki." Maraice fuska ta yi kamar Hamidar na wurin ta ce, "Kai Bloody, me na yi miki kuma?" Hamida ta ce, "Yaushe rabon da ki zo inda nake, ki gaida mamanmu. Yanzu ma gaba ɗaya kin yadda mu. Jiya da muka yi waya da Sis Fatima, ta ce ita ma rabon da ku yi waya har ta manta." Cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah sis ku yi haƙuri, kun san ko da yaushe kuna raina. Kuma in Allah ya yarda ina nan zan zo, kin ji? Bestina?" Cikin murna Hamida ta ce, "To my bloody, sai kin zo." Ta ce, "Insha Allah." Sun daɗe suna waya kafin su yi sallama. Bayan ta katse kiran, ta tashi ta gyara gidan, ta tafi ɓangaren su Mama Kande. A can ta yini, suna aikace-aikacensu kamar yadda suka saba. Bayan sun yi sallan magariba, Anty Asabe ta ce, "Ni kuwa ƙanwata, kin ga yadda kika koma? Ki faɗa min gaskiya, menene tsakaninki da Yallaɓai? Na fara zargin wani abu. Da farko ya ɗauke ki daga ɓangaren masu aiki ya mai da ke fat ɗin kusa da nasa. Sannan kuma ya hana ki kula saurayinki. Menene dalili? Ki faɗan gaskiya ƙanwata. Babu ɓoye-ɓoye a tsakaninmu, ke ƙanwata ce." Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "A zahirin gaskiya, na ɓoye muku wani ɓangare a labarina." Nan ta ba ta labarinta har zuwa aurenta da Hamma, har izuwa kawowa yanzu. Murmushi Anty Asabe ta yi ta ce, "Alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan auren naku, don wallahi kun yi matuƙar dacewa. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Allah ya bayyana miki iyayenki, Allah kuma ya daidaita tsakaninku." Dariya ta yi ta ce, "Kai Anty Asabe, wannan murna haka? To Allah amin." Nan suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi, don har ga Allah suna jin junansu a rai. A ɗayan ɓangaren, Abi ne zaune yana ta tunanin rayuwa. Basma ta shigo ta ce, "Abi, hutawa kake yau a nan?" Ya ce, "Wallahi Basma, tunanin 'yar uwarki nake yi. Yau shekara 19 kenan, amma har yau shiru babu ita babu dalilinta. Ga amminku kullum cikin damuwa. Ga wannan lalurar da ke damunta, na rasa yadda zan yi. Kuma ni har yanzu ban fidda rai zan ganta ba. Gaskiya Hajiya Falmata ta cuce ni. Na yi da na sanin saninta. Allah zai bi min haƙƙina insha Allah." Ya faɗa yana goge guntun hawayen da suka taru a idonsa. Ita ma Basma hawayen da ya wanke mata ta goge. Ta san iyayenta ba su da wata damuwa da ta wuce ɓatan yayarta. Kuma kullum in ta kai goshinta ƙasa sai ta yi addu'ar Allah ya bayyana ta, iyayenta su huta. Cikin sanyin murya ta ce, "Abi, insha Allah a jikina ina jin Allah ya kusa bayyana mana Anty Ummi." Murmushi yayi ya ce, "Allah ya sa ‘yata." Ta ce, "Yauwa Abi, dama ina son zuwa Nijeriya wajen Hamma Al'amin." Ya ce, "To, amma ba yanzu ba." Ta ce, "To Abi, su waye Al'amin?" Al'amin Hassan ɗa ne a gurin Alhaji Hassan, ɗa guda ɗaya da iyayen shi suka mallaka a duniya, shi ya sa duk wani gata suka ba shi. Mahaifin shi ɗan asalin garin Adamawa ne, su biyu iyayensa suka haifa shi da ƙaninsa Alhaji Hussein, tagwaye ne su. Tun tasowarsu komai tare suke yi, sun shaƙu sosai. In ɗaya ba shi da lafiya to ɗaya ma sai ya kamu. A haka har suka girma, sun yi karatu mai zurfi inda suka karanci ɓangaren kasuwanci. Iyayensu suka ba su jari. A hankali kasuwancinsu ya bunƙasa. Alhaji Hussein ne ya zo Kano yi musu sare-sare. Nan ya haɗu da Falmata. Soyayya ce ta ƙullu a tsakaninsu har suka yi alƙawarin aure. Sanda ya sanar da iyayen shi cewa suka yi, ya bari yayan shi ya nemo shi ma sai a haɗa. Amma sai ya dage ba yanda suka iya, haka suka yarda.
Nan aka yi biki. Da farko Falmata ta nuna ba ruwanta. Daga baya da ta haɗu da ƙawaye 'yan duniya, ta goge, sai ta dawo ta fi ƙarfin kowa. Shekarar su 5 ba ta taɓa haihuwa ba. Gaba ɗaya Alhaji Hussein damuwa ta yi mai yawa, na yanda Falmata ta koma ba ta ganin kowa da gashi. Shi kanshi wataran tsoronta yake yi. A wannan halin, yayan shi ya tafi Turkey domin duba kamfanin su a can. A can ya haɗu da Hassana, 'yar gidan wani hamshaƙin mai kuɗi ce. A haka suka ƙulla soyayya mai ƙarfi. Ba da daɗewa ba aka yi bikinsu, ya taho da ita Nijeriya. Suna zaune lafiya da mijinta da danginsa. Kasancewar ita mace ce mai haƙuri, kowa yabonta yake yi. Ana haka ta samu ciki. Zo ku ga murna a wajen Alhaji Hussein kamar matar shi aka ce tana da ciki. Kulawa take samu ta kowane ɓangare. Sai dai sam ba sa shiri da Falmata, saboda ita halinta bai mata ba. Bayan cikinta ya tsufa, ta haifo ɗanta santalele namiji. Yaro ne kyakkyawa fari tas da shi. Da suna ya zo, yaron ya ci sunan Al'amin, wato sunan kakan shi, mahaifinsu Alhaji Hussein. Duk wani gata na duniya yaron yana samu a gurin iyayen shi ta kowane ɓangare. Tun daga kan shi Momi bata ƙara haihuwa ba. Ƙanwar Momi wato Usaina ta tafi karatu, shi ya sa bata taɓa zuwa Nijeriya ba. Sai da Alhaji ƙarami ya yi shekara 5 a duniya, sannan ya zo gidan, wato gidan yayarta. Ta daɗe a gidan sosai. A wannan zaman da ta yi suka fara soyayya da Alhaji Hussein. Kowa ya ji daɗin wannan lamari. Sanda Hajiya Falmata ta je, an yi bala'i na ƙin ƙarawa. Ta wannan dalilin har sai da Alhaji Hussaini ya yi mata saki ɗaya. Ganin hakan ya sa ta saduda, ba wai don ta haƙura a zuciyarta ba. An yi biki na kece raini, aka kai amarya ɗakinta, tana zaune da mijinta lafiya. Shekarar ta 2 ta samu ciki. Ganin wannan cikin ba ƙaramin ɗaga wa Hajiya Falmata hankali ya yi ba. Ta yi alƙawari sai ta salwantar da cikin ta koyaya. Don haka ta yi ta ƙullawa da kwancewa. Nan ta yanke shawarar in har aka haifi ɗan ko 'yar, za ta sa a yadda su ta ga ta tsiya. Ta san yanzu tana yin yunƙuri za a kama ta. Amma ta yanke shawara. Yanzu jira kawai take Husaina ta haihu ta ida aikinta. Yau cikin Usaina ya cika wata 9 da sati 2. A ranar ta tashi da matsanancin ciwon mara. Aka ɗauke ta aka kai ta hospital. Nan likitoci suka tabbatar da haihuwa ce. Nan aka rufu a kanta. Ba a fi minti 20 ba ta haifi santaleliyar 'yarta mace. Farin ciki a wajen ahalin ba a magana. Ana wajen Usaina ana ta yi mata sannu da barka. Ana juyowa wajen jaririya aka ga babu ita babu dalilinta. Tashin hankali a wajen ahalin nan ba a cewa komai. Tun ana ɗaukar abin wasa, ya zammana abin ya koma gaske. Daga likitocin har izuwa ma'aikatan gurin, kowa yana cikin tashin hankali. Nan aka shigar da report wajen 'yan sanda. Bincike ake ta ko'ina, har rufe asibitin aka yi a ta dalilin hakan. Amma ina! Da Alhaji Hussein ya ga abin ya ƙi ƙarewa, ya haƙura, ya fawwala wa Allah. Usaina ta sake ramewa sosai, hawan jini ya kama ta. Da ƙyar aka dinga karɓo mata rubutun dangana ta haƙura. Amma har yanzu ba ta koma yadda take da ba. A ɓangaren Hajiya Falmata ko da ta samu nasarar ɗauke jaririyar, kai tsaye wata ƙawarta ta kai wa ajiya kafin ta samu abin ya lafa ta je ta jefar da yarinyar. Duk abin da ake ko a jikinta, don ko jaje ba ta yi wa uwar yarinyar ba. A cewarta ita ba abin da ya shafe ta ba ne ba. Bayan abin ya lafa, ta tambaye shi kan za ta je saro kayayyaki, ya bar ta. Nan ta ɗau yarinyar ta je wani daji da ita, can cikin yankin Jigawa, ta yar da ita ba tausayi ko kaɗan a ranta. Ita dai burinta ta samu burinta ya cika.
Bayan ta dawo sai ta fito da wani salo na shiga jikin Usaina, saboda ta ji sirrinta. Allah ya sa ita Usainar ba mai surutu ba ce. Barin ma da yarinyarta ta ɓata, shi ya sa ba ta samu yadda take so ba. Bayan ɓatan 'yar tasu, sai da Hajiya Usaina ta yi shekara 4 sannan ta samu wani cikin. Wannan karon ƙasar waje Abbi ya fitar da ita, da ya ga tana da cikin. Sai da ta haihu, wato 'yarta Basma ta girma, sannan ta dawo Nijeriya. Hajiya Falmata baƙin ciki kamar ya kashe ta. Bayan shekara 2 ta kuma samun ciki. Haba, Hajiya Falmata kamar ta yi hauka. Wannan karon baƙin cikinta kasa ɓuya ya yi. Kun san yaro ba hankali ba ne da shi. Basma ce ta tafi ɓangaren Hajiya Falmata. Ai kuwa nan ta ce, shegiya, gwara da kika zo, ‘yar uwarki sace ta na yi na yar da ita, ke kuma kashe ki zan yi, shegu ahalin tsiya. Ɗagowar da za ta yi, ta ga Alhaji Hussaini a tsaye yana kallonta. Idonsa ya yi jawur, cikin rauni ya ce, Falmata, me na yi miki? Me Usaina ta yi miki, kika raba mu da farin cikinmu? Nan ya zube a kan gwiwoyinsa yana kuka mai cin rai. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta rasa mai za ta yi. Kuka ta sa tana faɗin, Alhaji ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Wani irin duka ya kai mata sai da ya yi mata jina-jina, sannan ya sa 'yan sanda suka kama ta. Yau kimanin shekara 20, amma har yanzu tana kurkuku. Hajiya Usaina da ta ji labari ba ƙaramin kuka ta yi ba. Ta yi wa Falmata Allah ya isa ya fi a ƙirga. Bayan Basma ta haifi yara uku, Yasmin, Intisar da Hanan, amma har yanzu suna kulafucin 'yarsu. Su suna fatan Allah ya bayyana ta. Momi kuma tun daga kan Al'amin ba ta ƙara haihuwa ba, don haka duk wata soyayya suka tattara ta a kansa. Ci gaban labari. Tun daga ranar ba su ƙara haɗuwa da Hamma ba. Yau da wuri ya dawo, a falo ya same ta tana kallon Indian film. Murmushi ya yi ya ce, sannu da hutawa. Ita ma murmushi ta yi ta ce, yauwa, sannu Hamma. Ka dawo lafiya? Ya ce, lafiya ƙalau ƙanwata. Bari in je in watsa ruwa, ke ma ki shirya za mu je gidan su Kamal. Da murnarta ta ce, to Hamma. Ɗakinta ta shiga ta shirya cikin wata blue black ɗin shadda. Ta yafa mata milk colour ɗin mayafi. Ta yi kyau sosai, kamar ka sace abinka da farar fata. Da ta fito, Hamma ta gani yana shirin fitowa. Kallon kallo suka fara yi wa junansu, domin kuwa shi ma shaddar da ya sa kalar tata ce sak, kamar sun haɗa baki. Murmushi suka sakar ma junansu. Sannan Hamma ya ce, shi ne kika sa irin kayana ko? Murmushi ta yi ta shagwaɓa fuska ta ce, kai Hamma, ko kuma kai ka sa irin kayana ba? Dariya ya yi ya ce, to na ji, mu tafi, yamma tana yi. Nan suka jera suka nufi mota. Habawa, duk inda kake neman dacewa, ka ga wannan ma'auratan ka san sun kai, don sun yi bala'in dacewa. A zuciyata na ce Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunansu. Yau ba sojan da ya tafi da shi, daga shi sai Zakiyarsa. Gidan su Kamal suka nufa kai tsaye. Bayan sun isa, suka shiga. Momi suka tarar a zaune, Nadiya tana yanke mata farce. Da murna Nadiya ta tari Zakiya tana mata oyoyo. Nan suka gaisa da Momi da Yaya Kamal. Nadiya ta janye ta suka yi fat ɗinta. Kamal ma suka tafi fat ɗinsa, shi da Kaftin. Hira sosai Nadiya da Zakiya suka yi, nan da nan suka saba. Ba su suka bar gidan ba sai bayan magariba, da alƙawarin Nadiya za ta ziyarci Zakiya ita ma. A gajiye suka dawo, don haka kowa ɓangaren shi ya nufa. Ba su ƙara haɗuwa ba sai washegari. Nan yake sanar mata yana so zai je ya gaida su Ammi. Ta ce, ni ma Hamma zan bi ka please. Ya ce, to ba damuwa, insha Allah za ki. Ta ce, to Hamma, na gode. A ɗayan ɓangaren, Abbi ne zaune yana karanta jarida, kawai ya ga An sa cigiyar wata yarinya da hotonta tana ƙarama da kuma hotonta na yanzu. Kawai sai ya tsinci kansa da karanta labarin yarinyar. Miƙewa ya yi yana faɗin, "Ummina ce, ita ce wallahi, ita ce." Ammi ya kira yana nuna mata, nan take ta yanke jiki ta faɗi. Kiran sunanta yake cikin tashin hankali. "Usaina, ki tashi don Allah." Ruwa ya ɗebo ya yayyafa mata, nan ta ja wani dogon numfashi, sannan ta buɗe idonta a hankali. Da sauri ta tashi tana faɗin, "Ina ‘yata take? Tana ina?" Nambar da aka sa in an ji labarin iyayenta a kira, ita suka yi ta kira amma switch off. Tashin hankali, nan Abbi ya ce su shirya gobe za su tafi Najeriya. Nan da nan kuwa suka shirya, suka ɗunguma sai garin Adamawa. Alhaji Hassan ma shi da iyalansa duk sun zo. Don Alhaji Hussein ya kira shi ya faɗa mai yadda ake ciki. Hamma lokacin baya Najeriya, ya ɗan yi tafiya zuwa Germany domin duba wasu kamfani ɗin shi na can. Don haka bai san wainar da ake toyawa ba. Yau ce ranar da Hamma zai dawo, don haka tun safe ake gyare-gyaren gidan. Sun shirya abinci kala-kala ita da su Anty Asabe. Ko'ina na gidan tas da shi, ƙamshi ne kawai ke tashi. Fat ɗinta ta koma domin ta shirya, don yanzu haka ta san sun kusa isowa. Cikin wata farar abaya ta shirya, wadda ta ji stone, ta cafke gashin kanta da ribbon fari, ta yi rolling ɗin mayafin rigar. Tubarkalla masha Allah, zo ku ga haɗuwa, ta yi kyau matuƙa. Flat shoes ta sa, ta fito. Ƙarar dirar motocinsu da ta ji ya tabbatar mata da isowarsu. Don haka ta tafi falo ta tsaya tana jiran shigowarsa. Yana shigowa falon ya ganta a tsaye, sai murmushi take. Ware hannuwansa ya yi alamun ta taho. Ai kuwa da gudu ta taho ta rungume shi. Tana yi masa sannu da Jakar hannun shi ta karɓa ta ijiye mai. Sannan ya nufi fat ɗin shi ya watsa ruwa, sannan ya fito. Ta gabatar masa da abinci, sannan ta sa aka kai ma sojojin gidan nasu. Bayan ya kammala cin abincin suka ɗan taɓa hira. Kafin daga bisani ya ce mata, "Zan tafi gidan su Kamal, akwai maganar da za mu tattauna da shi." Murmushi ta yi ta ce, "Kai Hamma, ko hutawa ba ka yi ba. To ka gaida min da Nadiya da Momi." Ya ce, "Ok, to ƙanwata, insha Allah. Maganar ce mai mahimmanci kin ji ƙanwata? Amma ai ba zan daɗe ba." Murmushi ta yi ta ce, "To Hamma, ba damuwa, a dawo lafiya." Murmushi ya yi ya ce, "Allah ya sa ƙanwata." Kai tsaye gidan su Kamal ya nufa. Yana zuwa ya yi fakin ɗin motar shi a parking space na gidan. Sannan ya shiga gidan nasu. Ba kowa a falon, don haka ya samu ɗaya daga kujerun falon ya zauna. Nambar Kamal ya kira ya ce, "Ka ƙaraso fat ɗina. Su Mom ba sa nan, sun tafi biki." Ya ce, "Ok, ga ni nan." Yana ƙarasawa fat ɗin nashi, ya gan shi a zaune yana aiki a laptop ɗinsa. Gefen gadon ya samu ya zauna sannan ya ce, "Abokina, aiki kake yi ne?" Idon Kamal yana kan aikin da yake ya ce masa, "Wallahi abokina, wani fayil nake shigarwa, na ma kusa ƙarasawa." Kaftan ya ce, "Ok, ba damuwa. Ka ƙarasa sai mu yi magana." Rufe kwamfutar ya yi ya ce, "Na gama ai." Ya ce, "Dama na zo ne akan maganar iyayen yarinyar nan, Zakiya. Har yanzu shiru fa ake ji. Kana ganin anya kuwa za mu samu iyayenta nan kusa?" Numfashi Kamal ya sauke kafin ya ce, "Abokina, kar mu fidda rai da samun iyayen Zakiya. Ni a jikina ina jin cewa za a ga iyayenta. Ka san shi abu irin wannan sai a hankali, dole mu bi lamarin a sannu. Insha Allah za mu samu nasara." Shi ma numfashin ya sauke ya ce, "Allah ya taimake mu. Burina in ga iyayen yarinyar nan, in miƙa musu 'yarsu." Murmushi Kamal ya yi ya ce, "To ya maganar aurenka da ke kanta?" Hararar shi ya yi ya ce, "Ban sani ba, ɗan rainin wayo." Fitowa suka yi suka tarar da Mom har ta dawo ita da Nadiya. Da murnar ta ce, "La."
To.